Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina yi wa masoyana fatan alkhairi, sannan kuma ina so za mu yi magana akan magana mai mahimmanci, mai matuƙar mahimmanci wanda ya shafi rayuwar aure da kuma zaman lafiya a cikin al'umma. Wannan batu shi ne rayuwar mace bayan fitowa daga gidan miji. Da farko dai sunana Khadija Mustapha kamar yadda kuka sani. Kalmar nan tana matuƙar ɗauke, wannan magana tana da matuƙar darasi a cikinsa mai zurfi. Aure alfarma ne kuma mace tana samun daraja da martaba a gidan mijinta. Amma me yasa wasu matan ke barin gidajen mazajensu? Me yasa aure ke zama wahala ga wasu? Kuma me yasa ba a samun fahimta domin a kiyaye martabar aure? Wannan shi ne abin da za mu tattauna yau a ciki, cikin natsuwa yanda kowa zai fahimci a kan me na dosa. Na farko, ma'anar gidan miji. Gidan miji shi ne mafakar mace. Idan mace ta shiga ta yi aure, ta ɗauki wani sabon matsayi ne, ta zama uwar gida, uwa kuma abin koyi a al'adarmu da kuma addininmu. Idan mace tana gida a wurin iyayenta, tana da daraja amma ba ta kai lokacin da ta zauna a gidan aurenta ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa ake cewa martabar mace ta cika ne a inda ta zauna da mutunci a gidan mijinta. Misali, akwai wata mata da aka yi mata aure a gari mai nisa. Iyayen sun yi mata nasiha cewa martabarki yana cikin gidan mijinki. Idan kika yi haƙuri, kika zauna da nutsuwa, za ki ga alkhairi. Matar ta ji kamar maganar ba ta zauna mata ba. Bayan shekaru ta zama mai matar ta ɗauki wannan darasin da kuma shawarar da iyayen suka bata. Bayan shekaru ta zama uwa mai farin jini a cikin al'umma. Wannan ya nuna cewa mace mai hankali ta san darajar gidanta. Sai kuma abu na gaba shi ne ƙalubalen aure. Rayuwar aure ba filin shaƙatawa ba ce, cike take da ƙalubale masu daga cikin su har da rashin kuɗi. Wani lokaci miji ba shi da isasshen abin yi, sannan kuma zai ce zai je ya ƙara aure ko kuma zai je ya yi aure. Wannan yana jawo matsala sosai. Sai abu na biyu, rashin fahimtar juna. Sau da yawa abu kaɗan zai haifa da saɓani saboda kowanne fahimtarsa daban da ɗan uwansa. To wannan yana kawo matsala sosai a cikin zaman aure. Sai abu na uku, tsakanin dangi. Idan iyaye ko ‘yan uwa suka yi yawa wajen ba da shawara mara kyau, aure zai iya lalacewa. Sai kuma abu na huɗu, mutuntawa. Idan mace ta raina mijinta ko miji ya wulaƙanta matarsa, aure ba zai taɓa yin kyau ba. To da haka aure ana buƙatar a fahimci juna, a mutunta juna, shi ne aure zai zauna lafiya. Zan ba ku wani labari. Akwai wata mace wacce duk lokacin da ta samu matsala da mijinta sai ta fice daga gidan, ta tafi gidan iyayenta. Wannan ta maimaita sau da yawa. Daga ƙarshe mijin ya gaji, auren ma ya zo ya mutu. Wannan labari ya koya mana cewa mafita ba ita ce ficewa, mafitar gyara aure ba shi ne ficewa daga gidanka ba, sai dai tattaunawa da kuma haƙuri. To a wannan abin da ake so mu gane shi ne, ba wai don an samu matsala shi kenan to ba za mu zauna da kai mu fahimci juna mu yi magana yadda ya kamata ba, sai dai kawai in ɗauki mayafina kawai sai in tafi gida.
Kai kuma abubuwa dai ga shi nan dai wanda bai kamata ba, ana buƙata a zauna ne a fahimci juna kuma a yi haƙuri, shi ne za ka ga aure ya yi ƙarko. Muhimmancin haƙuri a aure. Haƙuri shi ne ginshiƙin zaman aure. Mace mai haƙuri tana da daraja a idon mijinta kuma a idon al'umma. Amma haƙuri ba yana nufin mace ta zauna cikin zalunci da cin zarafi ba. Haƙuri yana nufin jure ƙalubale yau da kullum cikin hikima, natsuwa da kuma addu'o'i. Akwai wata mata da ta yi aure da mijinta, sun sha wahala sosai, amma matar ta kasance tana ƙarfafawa mijinta, tana ba shi kalamai masu daɗi. Bayan wasu shekaru Allah ya buɗa masa, rayuwarsa ta canza. Idan matar ta bar shi saboda talauci, to da yanzu yaya kenan za a yi? Ga shi nan kuma da yake ta yi haƙuri ta zauna da shi, wannan haƙurin ya sa kuma yanzu mijin ga shi ya zo ya samu rufin asiri. To kun ga haƙuri da juriya yana da kyau a cikin zamantakewar aure. Sai kuma fahimtar juna. Aure ba mace kaɗai ke ɗaukan nauyi ba, namiji da mace dukkansu suna da haƙƙi da nauyi. Idan aka girmama juna, to aure zai zauna lafiya. Namiji ya dinga nuna kulawa, soyayya, ya taimaka a cikin gidansa, ya yi magana mai taushi. Mace ta nuna biyayya da girmamawa ga mijinta a bayyane da a ɓoye. Ta kula da gida da mijinta da ‘ya'yanta, sannan kuma ta kasance mai ladabi. Misali, akwai wani miji da kullum yana nuna wa matarsa soyayya da kulawa ga matarsa, yana gode mata idan ta yi masa hidima, yana yi mata magana mai daɗi, haka kuma matar tana nuna biyayya da ladabi. Auren nasu ya zama abin koyi. Wannan labari ya nuna mana cewa idan aka mutunta juna, aure ya fi zama cikin farin ciki. Zalunci da rashin fahimta. Ya kamata a bambanta tsakanin haƙuri da zalunci. Idan akwai zalunci kamar duka ko cin zarafi, mace ba ta da wajibi ta ce za ta zauna ta yi shiru a gidan wannan mijin. Ya kamata ta nemi taimako daga iyaye, malamai da dai sauransu. Haƙuri yana nufin jure ƙananan matsaloli, amma ba yana nufin cewa barin kowa ya cutar da kai ba ne. Abubuwa da ke rusa aure: ficewa daga gidan miji da gaggawa, rashin gaskiya da rashin amana, abokai marasa shawara mai kyau, rashin addu'a da neman taimakon Allah. Don haka a taƙaice, rayuwar mace baya fitowa daga gidan mijinta yana nufin mace ta kiyaye martabar gidanta da mutuncin aurenta, ta zauna da haƙuri da ladabi da fahimtar juna. Auren juna auren juna ne, ba mace kaɗai ba ce, kuma idan aka mutunta juna, aure zai kasance alfarma mai cike da albarka. Addu'a zan mana akan Allah ka ba mu zaman lafiya a gidajenmu, ka ba mu mazajen iko kula da mu da adalci, ka ba matanmu haƙuri da ladabi, ka albarkace mu da iyayenmu da iyalanmu da kuma masoyanmu. Na gode da kasancewa tare da ni, da fatan kowa ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Sannan kar a manta a shiga Katmus Collection a kalli wasu programs ɗina, sannan kuma a danna min ƙararrawa. Ni ce taku Khadija Mustapha, ina wa kowa fatan alkhairi, sannan kuma a huta lafiya. Na gode.